Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Fitowa biyu kacal da zan yi a fim ɗin Mansur, wani dalili ya sa na zama tauraruwar shirin. Tauraruwar matashiyar jaruma Maryam Yahaya mai shekara 20 ta fara haskawa ne a cikin fim ɗinta na farko, wato Mansur. A wata hira da Yusuf Ibrahim Yakasai ta shaida masa ta taka rawar babbar jaruma a fim ɗin, duk da cewa shine fitowarta ta farko a fina-finan Kannywood, saboda ta ƙudurci aniyar taka rawar da masu shirya fim ɗin suka umarce ta, duk da kasancewarta sabuwar fitowa. Ta ƙara cewa ainihi ba ita ce wadda za ta fito a matsayin jarumar fim ɗin ba tun fari. Ta samu zamar tauraruwar ne saboda rashin zuwan ainihin jarumar akan lokaci, kuma daman tana cikin fim ɗin, sai dai fitowa biyu kaɗai aka shirya za ta yi. Ta ce Ali Nuhu ne ya sanya aka zaɓo mu biyu a cikin waɗanda za su yi fitowa ta musamman. Ya ba mu rubutaccen labarin fim ɗin muka karanta. Allah cikin ikonsa sai na kasance wadda ta yi daidai abin da ya buƙata. Kaji yadda aka yi na zama jarumar fim ɗin Mansur, in ji jaruma Maryam. Maryam ta ƙara da cewa da fara na ɗan ji tsoro, don ita ɗayar da aka ba mu labarin mu karanta tare ita ce kawai ta ce na je, ina ta ɗari-ɗari. Ina farawa sai na ga an fara tafi da ihu. Kawai sai Sarki Ali ya ce a je a fara aiki. Aka tambaye ta ko yaya ta ji da aka ce ita ce za ta zama tauraruwar fim ɗin, sai ta kada baki ta ce na ji wani daɗi da ba zan iya fasalta yadda na ji ba, amma kam ina cikin tsananin farin ciki a wannan lokacin, in ji Maryam. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗumi-ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.